Assalamu alaikum yan uwa masu albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku. A yau a wannan bidiyon za mu yi duba ne zuwa yadda za ka yi linking PayPal account naka da kuma DOM dollar account naka. Kamar duk account da kake da shi, in ma a irin TransferWise, wato Wise normal da mutane suka sani ne, in kuma a irin Kishi ne, in kuma a irin Azimo ne, in kuma a irin Aboki.africa, ko ma wanne irin guri ne dai, idan kana da daman da kana da DOM account a gurin, so zaka iya linking wannan DOM US account naka, account da zai iya receiving wato USD, US dollar kenan. So zaka iya linking din shi da kuma wannan PayPal account naka, wanda yanzu ba tare ɓata lokaci ba, inda ka bi steps da zan kawo a wannan bidiyo, zaka san yadda zaka yi linking wannan PayPal account naka da kuma DOM account naka. To kuma before mu yi nisa a wannan video, idan har baka samu ka buɗe shi asalin wannan PayPal account in naka na Dubai da zamu yi aiki da shi a wannan gurin ba, kowanne PayPal account kake da shi zaka yi amfani da shi. So in ma baka samu ka buɗe bane kwata-kwata, so ka bi wannan link in, zai nuna ma yadda zaka buɗe wannan PayPal account in naka. So sannan kuma baya ga haka, kamar misali yanzu wanda already kai ka riga ka buɗe PayPal account in naka, kamar baka bi procedure da na ba da ba, ka bi wata procedure daban, kana da PayPal account in wanda ba na Nigeria ba, yana sending and receiving, amma kuma baka yi wani settings a cikin shi ba. So in ka san dai baka yi wani settings a PayPal account naka ba, so yana da kyau a ce ka yi wannan settings din a PayPal account ɗinka, saboda ka samu daman kama transactions naka ba tare da PayPal sun yi requesting ka yi verification da wuri ba, wanda akwai wani limit da su PayPal din suke badawa, wanda akalla before ka yi su yi requesting ka yi verification na account naka, kana da daman ka ci gaba da amfani da PayPal din naka ba tare da wani matsala ba. So in baka yi implementing such settings din a PayPal account naka ba, so kai clicking kuma wannan link in, zai nuna ma yadda zaka yi wannan settings din a PayPal account naka, sai ka dawo ka ci gaba da kallon wannan video. So ga wanda kuma duk sun bude PayPal account din nasu kuma sun yi wannan settings din, so abin da ya rage, abu na gaba, ina so in sanar da ku albishir ne cewa ba ruwanmu da amfani da wani Magnatus yanzu, saboda na duba, na zauna, na yi nazari, na auna cewa Magnatus, once za mu yi transaction da su, za su caje mu ko nawa muke da shi a PayPal account namu, za su caje mu 30% before su tura mana zuwa ADV din, wato advance cash in a taƙaice yadda mutane za su fahimta. So wannan kuma duba da 30% ɗin da za su riƙa cire mana, zai riƙa rage mana ribar da za mu samu a wannan gurin. So duba da hakan kuma yasa na ga cewa tunda har muna da wani alternative way da zamu iya withdrawing wannan PayPal funds in, duba da ana ta ƙara samun ci gaba a mako a ko menene ma ake yi, so shi yasa nace bari zan yi introducing wannan hanyar gare ku. Na tabbatar cewa za ta taimaka mutane sosai gurin ma a samu a ga cewa an tsallake wancan charges in na Magnatus, wato 30% ɗin da za su cire maka a duk transaction da za ka yi, saboda akalla ma idan za ka yi transaction wanda ya yi ƙasa da $30, Magnatus za su cire maka more than 30% na funds ɗin da za ka yi transaction da shi. So amma abin da za mu yi yanzu, kamar misali yanzu kai kana da PayPal account naka ready, normal, yana sending and receiving. So abin da za ka yi na farko, ka shiga PayPal account ɗin naka. Idan ka shiga PayPal account naka, akwai gurin da zaka ga an sa settings, abin nan payments. Idan ka samu kai clicking wannan gurin da aka sa payments ɗin, so abu na gaba da zaka yi, zaka ga nan gurin ana maganan cewa kai tabbatar kayan linking bank account wanda zai iya receiving wato dirham. Suna maganan cewa wato kuɗin Dubai kenan, dirham, dan da dirham suke aiki. So kuɗin da zaka sa a ciki, dole account ɗin ya zama na cewa wanda zaka yi linking zai iya receiving wannan dirham ɗin. So kuma mafi yawan mu muna Najeriya ne, mafi yawan wanda suke bibiyar wannan channel ɗin ko kuma suka buɗe wannan PayPal account ɗin, ko ma wannan PayPal account ka buɗe inda kana Najeriya ne, so na tabbatar cewa zai yi wahala a ce kana da access na a ce zaka samu bank account wanda already a can Dubai ɗin aka buɗe shi, zai iya receiving dirham kenan, zai iya receiving wannan kuɗin nasu. Kamar yanzu munan Najeriya muna da naira, so su ma can Dubai ɗin dirham suke amfani da shi. So na tabbatar mutane da dama zai zama da cewa ba sa da wannan access na wancan account ɗin, wanda abu ɗaya ne zai sa maka ga cewa mutum yana da access da wancan abin da nake magana, shi ne in ya zama da cewa kai misali kana da ɗan uwa wanda zai iya baka details nashi da komai da komai ka yi amfani da su, kuma shi ma still sai in fa sunan ya zo ɗaya. So za ka yi amfani da details nashi, ka zo ka kuma buɗe wani PayPal account da sunan shi da komai da komai. So wannan kuma wani dogon procedure ne wanda na tabbatar zai ba mutane da dama ma wahala ma a taƙaice. So shi yasa yanzu abin da za ka yi nan gurin, idan ka ɗan yi scrolling down, za ka ɗan ja wayanka, in ka ɗan je ƙasa za ka ga inda suka ce "Link a US bank account instead". So wannan gurin da suka ce "Link a US bank account instead", so idan kai clicking wannan, zai buɗe maka wani features wanda zaka ga cewa suna requesting cewa ka sa ka kwantar da hankalinka a wannan gurin, saboda kar ka yi rushing kuma ya zama da cewa zaka je ka yi risking kuɗinka ne ko kuma wani abu, saboda PayPal suna da matuƙar Wasu terms and condition wanda in dai baka bi su ba gaskiya. Yanzu kamar misali nan gurin sun ce "Link a US bank account instead." Idan ka zo kai linking account wanda na GBP ne, kai kana ganin cewa kana da irin TransferWise ko kuma irin su aboki.africa ko kuma irin su Payoneer ko wani gurin daban haka, ka zo kai linking GBP account a wannan gurin, kana ganin cewa ai DOM account ne. So gaskiya PayPal ko mai ka tura za su riƙe shi kuma baka da daman taba shi. Akalla za su iya baka restriction na 180 days, kwana 180. Idan ka lissafa kusan wata nawa ake magana, wanda sun ɓanna maka lokaci da rai, wanda kuma ba za ka samu kuɗinka a lokacin da kake so ba. In ma baka yi anniya ba, za su ta maka wannan restrictions ne. Wani suka baka kwana 180 na restriction na ka zo ka cire kuɗinka ko wani abu, kuma aka zo wannan ranar ka ƙara samun wata failure ko kuma matsala da wanda ya saba ma terms and condition nasu, tunda tun farko kai da kanka sai da kai agreeing with wannan terms and condition nasu. So su ba sa da wani laifi ko kuma wani abu. Kawai PayPal din suna yin wasu abubuwa ne wanda suna ganin cewa suna ɗaya daga cikin manyan payment methods na duniya wanda suke taimakawa freelancers da kuma influencers da personal mutane da dama gurin receiving kuɗaɗe daga waje ko kuma daga ƙasar da ba tasu ba. So kai kuma suna dubin cewa tun da kace "Link a US bank account instead", za ka yi linking bank account wanda yake a US ne normal. Kowa ya san idan ka buɗe DOM account ko a wani guri ne ma suka baka damar buɗe DOM account, so kana da daman da zaka yi linking da kana daman da zaka ga details naka na DOM account ɗin nan, wato na US account, wanda US account shi wannan USD din kawai dollar yake iya receiving a cikin shi, wanda na GBP, abun nan GBP zaka iya turawa, na euro euro za a iya turawa. Akwai abubuwa da dama dai. So amma yanzu za mu yi magana kan wannan USD account ɗin naka ne. So abin da za ka yi nan gurin, PayPal sun buƙaci cewa ka sa details naka, misali account routing number da kuma account number. Wannan routing number da account number naka akwai su a cikin details naka na wancan account in na DOM account naka na US kenan. Abin da za ka yi a nan shine za ka shiga ka koma yanzu, idan a Payoneer ne, in a Kishi ne, in kowane guri ne, in ko asalin local banks naka, idan kana da DOM account da su, su UBA, suwaye suwaye, idan dai kana da DOM account kuma kana da details na wannan DOM account in, abinda za ka yi yanzu, ka koma a cikin inda kake da DOM account ɗin nan, sai ka bi account ɗinka na USD kenan wanda yake receiving dollar. So idan ka ga wannan account ɗin naka, za ka ga gurin da za ka ga account details naka na shi wannan DOM account na USD kenan. So idan ka duba, ka kwantar da hankalinka, za ka ga gurin da suka ce ga routing number naka, ga kuma account number, ga IBAN number, ga komi da komi. Zaka ga cewa akwai such a lot of success wurin wanda you have to take care wannan gurin. PayPal abu biyu kawai suke bukatan ka ɗauka daga wannan gurin, saboda kaka zo ka samu wata matsala daban ko kuma wani abu. So abu na farko da zaka yi a wannan gurin, akwai inda aka ce routing number, akwai inda kuma account number naka yake. So ka fara copying wannan routing number din naka. Once kai copying wannan routing number din naka, abinda zaka yi, ka koma a PayPal ɗinka, inda suka ce account number, ka saka wannan account number din naka. Idan ka saka, afwan, kai copying wannan routing number na can daga wannan don USD account naka. In kai copying routing number, ka zo a PayPal din naka, gurin option inda suka ce routing number, sai ka yi pasting wannan routing number din. Kaga me ya rage kenan? Account number ya rage ka saka musu ko. So kai taking care, ka je kuma kar ka ƙara kwafo routing number, account number din naka na DOM account. Wai ba akwai IBAN number, akwai account number. So PayPal abu biyu kawai suke buƙata. Abin da yasa nake ta mentioning wannan ɓangaren, ba na so wani ya je ya samu wata matsala ya dawo comment section ko wani abu ya ce ai AB ne ya ce in yi kaza, in yi kaza. Wanda ni AB dai, idan ka bi abin da nace, insha Allah zaka ga cewa ka buɗe wannan PayPal account naka, ka yi linking nashi da kuma DOM account naka na USD ba tare da wata matsala ba. So yanzu abin da ya rage mana, mun sa routing number aiko yawa, to account number ya rage. Akwai IBAN number, akwai account number a cikin account details naka na USD kenan. So kai copying wannan account number din, sai ka zo kuma a cikin PayPal din naka kai pasting wannan account number. In kai pasting wannan account number, zaka ga cewa routing number ya shiga, ya hau normal, account number ma ya hau normal. So me ya rage maka a wannan gurin? Wannan matakin abin da ya rage maka kawai shine link bank account ne ko. Ga option nan a ƙasa. Once kai clicking wannan, abu na gaba da zaka yi shine akwai zaka dan jira su kamar seconds ko kuma mintuna ko wani abu. So ya danganta dai daga kamar network din gurin ko kuma wani abu daban, wanda na tabbatar dai kashi 99 cikin mutanen da suke da PayPal account wanda dai suka bi procedure da nace, idan suka yi trying wannan method din, PayPal za su bari su yi linking wannan US account nasu da kuma PayPal ɗinsu.
Wanda daga nan kuma idan ya gama loading da zai yi da komai da komai, zai baka daman cewa zaka iya tura kuɗi, zaka iya komai da komai idan zaka yi withdrawing kuɗi, wanda wannan kuma wani method ne na daban gefen withdrawing kuɗi ko wani abu. So shi ma insha Allah zan yi ƙoƙarin ga cewa na yi muku video akan shi, yadda za ka yi wannan withdrawing kuɗinka na PayPal ba tare da wani matsala ko kuma wani abu ba. To kuma akwai a lot of videos da na yi da dama a wannan channel din, wanda akwai gefen ɓangaren cryptocurrency, wanda idan kai clicking wannan link in kana da sha'awan budewa, zai nuna ma wasu videos da nake da su ɓangaren cryptocurrency. Wanda kuma baya ga haka akwai ɓangaren arbitrage trading din da muke, wanda in kai clicking wannan link din zai kai ka playlist wanda zai nuna ma wasu videos da nake da su ɓangaren kuma arbitrage trading. So da nan kuma muka zo ƙarshen wannan video. Na bakku lafiya, naku AB Tech and Crypto. I always wish you all the best, guys.